Assalamu alaikum wa rahmatullah. So jama'a, bari mu nuna kuma bidiyo bayan mutum ya yi registration na Ancoins Exchange ɗin nan ko Ancoin Exchanger ko? To ga bidiyon yanda kuma ake yin KYC. Yanzu abin da mutum zai yi kawai kai tsaye shine sai ya zo ga exchanger ɗin nan, ga ta a nan gurin, sai ka shige ta. In ka shige ta, kamar yadda na faɗa ne a voice ɗina, bayan mutum ya gama registration na wannan exchanger ɗin, zai ga a daidai nan gurin sun sa mai login. So sai ya taɓa login ɗin. In ya taɓa wurin login ɗin, sai ya sake sa Gmail da password ɗin shi. In ya sa Gmail da password ɗin shi, ya taɓa confirm, zai buɗe mishi ita sarai, ga ta exchanger ɗin. So kawai abin da mutum zai yi bayan ya zo nan, sai ya zo ya taɓa nan funds, funds. In ya taɓa, kun gan su nan, duk ga coins nan, duk ga coins nan. Kun ga wannan Ancoin ɗin nan wanda suke ɗan bamu shi kyauta ɗin nan, ɗan ɓarɓasan mana, duk kun gan su nan ƙwaya ƙwaya. To kawai abin da mutum zai zo daidai nan inda ake searching currency, sai ka taɓa daidai gurin, sai kai searching CBDC. Ana gani na da sauri. So CBDC, sai ka taɓa search daidai wurin. Kun ga gashi ya fito CBDC abun nan ɗin. So gashi ya fito. Yanzu sai ka taɓa daidai nan. In ka taɓa kan shi, zai nuna ma daidai wurin nan na deposit. Kun gani? Sai ka taɓa shi. In ka taɓa daidai wurin deposit ɗin, kun ga ga wallet address nan, asset address, kun gan ta nan. Nan wurin kawai za ka taɓa. Kai! Nan wurin za ka taɓa. Haka. In ka taɓa, ga nan content copied. Kun gani? To sai mutum ya minimizing. In kai minimizing, sai ka dawo cikin shi CBDC mining application ɗinka. Hai! Wannan ya matsa min da kira, sai ka ce abun nan. A yi haƙuri. Mining application ɗinka, so gashi. In ka shigo, sai ka zo menu. In ka zo menu, ga wurin KYC na. Kun gani? Sai ka taɓa. In ka taɓa daidai nan gurin inda ya sa code na number, sai ka taɓa daidai.